To, yanzu ina za mu je?
Ka san ni am off today. Bani da abin da zan yi.
Kai ka dama, I will spoil you a little. Hello?
Libro, why are you upset? Me ke faruwa?
Akwai matsala. Za mu iya samun dokta a waya?
Why not?
Ka same shi a waya. Ka ce da shi mu haɗa gida.
Hello? Haka ne ranke daɗe. Na gama dukkan wasu shirye-shirye. Kuma nan da kwana 5 ma insha Allah zai fito. Eh. Da zarar ya fito ne kuma za mu sake koma da shi kotu. Domin na san yana da wasu muhimman abubuwa da zai gabatar da kotu wanda su ne za su tabbatar da cewar ba su hannunsa a cikin faruwar wannan al'amari. Yauwa, karki damu. Yauwa.
Doctor, yau kwana 5, amma har yanzu baka fitar mana da wata mafita ba, kuma ka san kai muke jira.
Na san cewa muna cikin matsala, kuma dole ne mu nemi mafita akan wannan lamarin. Amma kuma abin da nake so ka gane, ka san cewa ba za mu kashe shi ba.
Doctor, ban ce mu kashe shi ba, cause idan muka kashe shi, it's like mun dabba wa cikinmu wuƙa da kanmu, saboda duniya ta san cewar da mu yake fara, mu abokan gaba ne a gare shi. Kar ka manta cewar duk wannan jinkiran, doctor, kai ka jawo mana. Tun shekararsa ta farko a gidan prison na ce da kai mu ɗauke shi, ka ce da ni ya yi wurwuri. Yau ga wurwurin abin da ya haifar.
Na san abin yi, kuma na san mafita. Kamar yadda na ce a baya, ba za mu kashe shi ba, amma za mu hana shi magana.
Doctor, ta yaya?
That's a nice question.
Abin nufi. Come in. Oh yeah. Aha. Libro.
Ya ne?
Do.
How far? Zo, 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 zo. Game da matsalar nan ne da
That's it.
Kai mugu. Kai mugu.
Ai shi ne kurin abin da ya kamata. Magana na gaske.
Amma kuma ina zuwa. Ku bani lokaci kaɗan.
Congratulations, abokina.
Na gode.
Da farko zan fara ne maka jaji, sannan in ƙare da maka murna fitowarka daga gidan kaso. Yau ne nake mai tabbatar maka da cewa yanzu ne za mu ɗaura ɗamarar kwato maka haƙƙinka, tun da gashi Allah ya fito. Sannan kuma a shirye muke yanzu da mu tabbatar wa da duniya cewa wannan al'amura da suka faru baka da alaƙa da su, baka da hannu, ma'ana baka da masaniya komai akan wannan abu. Amma fa hakan ba zai faru ba sai mun samu cikakken haɗin kai, saboda a yanzu ba mu da wani abin dogaro akan wannan al'amari baya da kai.
Haɗin kai, in dai ni ne yanzu za ku samu 100%.
Alhamdulillah.
Na gode.
Alhamdulillah. Ka saka yanzu.
Sannu.
Yawwa.
Bismillah, fito.
A'a, bismillah, kamar daga ina kuke?
Kar ka damu, in ka ba mu wajen zama za mu sanar da kai abin da ya kawo.
Bismillah. Sannu ku da zuwa. Yawa.
Ni wakiliya ce ta ƙungiyar bada agaji a IMC. Waɗannan kuma abokanan aikina ne.
Wane taimako zan iya muku?
Sunana Hajara. Kamar yadda na yi maka bayani a baya, wannan ƙungiya ce wacce take ba da tallafi akan irin waɗanda suka samu kansu a cikin halin da ka tsinci kanka. Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son ka bani haɗin kai in maka wa'yansu 'yan tambayoyi.
Babu matsala.
Menene sunanka?
Sunana Adamu Ɗan Bala Tanko.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 35.
Ka taɓa yin wani aiki kafin faruwar wannan al'amarin?
Eh to. Da yake na yi aiki da bankin Bila.
Kana da iyali ne?
Da iyali, ina da mata guda ɗaya.
To, ina ganin iya abin da muke da buƙata kenan. Mun gode da ka ba mu haɗin kai, za mu koma ofis ci gaba da gudanar da ayyuka.
To, ni ma na gode ne. To, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To, mu za mu koma. Sai ka saurare mu nan da kwana 2 za mu ƙara dawowa.
To, Allah ya da ku lafiya. Sai na gan ku. Allah ya kiyaye. Bye bye.
Ta daina bin tsaba a tsakura.
Barista, ya aiki? Tun ɗazu nake neman ka ban same ka ba. Dama akwai magana da nake so na sanar da kai. Dama wata yarinya ce nan ta zo min tare da wasu mutane guda biyu. Ta ce min sunanta Hajara, kuma sun zo ne daga wani organization wai IMC, kuma aikinsu shine tallafa waɗanda suka yi serving jail term. To, kuma ni a magana gaskiya hankalina bai kwanta da su ba. To shine na yanke hukuncin gwara na kira ka na sanar da kai halin da ake ciki. In ji me za ka ce.
Wannan ina ga ba wani abu ne da zaka dami kanka ba, ba sai ka ɗaga hankalinka ba. Amma ka bari zan bincika in gani don gano wace ce wannan, sannan kuma wani kamfani ne wannan shi ma.
To shikenan. Babu komai barista, na gode. Sai an jima ɗin. Masalam.